Irin wannan soyayya ta mutuwa Allah ake da manzon Allah so ake yi wa. Ba wai wani ɗan adam ba da zai iya juya maka baya. To amma kamar yadda na gaya maka ɗabi'ar su ne. Yanzu ita kanta wannan Ummu Sharik ɗin da ta zo ta ce Annabi na baka Kaina.
kaina.
A wata riwaya aka ce wallahi malam haka ta zauna, Annabi bai aure ta ba, falam ta tazawwaj hatta matat. Har ta mutu bata ƙara aure ba. Ba ta yi aure ba. Na'am, an samu wasu matan waɗanda suka ba da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba ita ba. A wata kissar kamar da na faɗa a hadisi, wata ɗin Annabi wani sahabi ya ce a bani ita idan ba in ba ka da sha'awa ba ka so. Aka sa ya kawo sadaki, ya je shi sadakin ma da zai kawo ma babu ma, talauci mana babu abin da zai kawo ma a aura masa ɗin ma babu.
Ba shi da shi.
Ba shi da shi. To amma wannan ita kaga ra'ayinta ne, fahimtar ta ce ta ita yi aure har sai da ta mutu. Kuma a yanzu ɗin Malam Aminu akwai matan da zaka ji suna cewa in dai ba su auri wani ba Sun haƙura da aure.
sun haƙura.
To wannan ba daidai ba ne. Na aure addini ne, aure sunna ne, aure shari'a ne. Dole sai kin samu abin da kike so. Duk da cewa dai ban sani ba ko kana da tarihin maza, akwai namijin da ya taɓa cewa in bai auri wancan ba shi ba zai ƙara, ba zai aure ba har abada. Zai wahala. Ko ban ce ba za a samu ba, za a samu, amma zai yi wahala.
Eh na.
Inda shi namiji daman fuska fuska ne ai.
Kuma shi yana aure sama da ɗaya dama.
To shi ne dan ya narke akan waccan, in bai sami waccan ba zai iya tsallaka ya koma kan waccan.
Na.
To ku mata ku ne abin tausayi. Ina daɗa jaddadawa, kada mace ta yadda ta ɗora wa kanta abin da ba za ta iya ɗauka ba.